Sauraron mu, lale marhaban ɗinku cikin shirin Mu Tattauna. Kuma ga dai Baba Bash, na ga su kwana ka ƙara su, Baba Bash.
To ai ina kan hanya sai na ga an sa Khadija a maduban wayata. To gaskiya ba wata zan kawo a daidai wannan lokacin idan ba Khadija Abdullahi Haya ba. Sai na ga Khadija Inuwa Fage ƙanwata. Na ce, me ya faru kike kira? Ta ce ai jiran ku muke. To kin ji ta ma tana cewa ku shiga ko muke jira, nake cewa kamar masu shiga jirgin sama. To Khadija ƙanwata mun shiga, ga kuma Khadija 'yata wadda take kan inji, wadda za mu gabatar da shirin Mu Tattauna da ita. Malama Dija, aka kwana?
To, inda aka kwana shine kan batun kasafin kuɗi wanda yake ci gaba da ɗaukar hankali. Da inda aka ce shekara ta kawo jiki, ana hattamar karkare al'amura. A wannan gabar gwamnati take yin kasafin kuɗi na shekarar da za ta kama. To, masana na nan kan kujera 'yar tsuguno bisa nazarin abubuwan da suka wakana a cikin kasafin kuɗi na shekarar da ta gabata, ya aka wanye, da kuma kasafin kuɗi da aka yi na shirin zangon wannan shekara, yaya za a ƙarke. To, abin la'akari dai a cikin kasafin na bara shekarar 2022, masana suna ganin cewar to da ƙyar na sha dai ya fi da ƙyar aka kama ni. Dukkanin abubuwan da gwamnati ta sa ran cewar za ta yi, ta yi ɗin iyayinta. To amma dai mutane suna ganin to ba a ce ba yabo ba fallasa ba. Tunda misali idan aka ga dubi manya-manyan fannoni wanda su ne suke haskaka ci gaban da gwamnati ta samu ayyukan da ta yi, misali ɓangaren tsaro, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren noma da kuma sha'ani na yau da gobe.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ana ganin cewar da ɗan dama-dama wai kibiya a ido.
Subhanallah, yau da Hausa kika tashi?
Ito.
Ni na gama da ƙarfin ki kike magana yanzu. Kada fa Hausa ta yawa.
Wata taliya da romo na ci.
A to ba tuna da bashi ba.
Ito, ai kaga kai ka biyo ta hanyar Hajiya Rabi.
Rabi. Me wainan nan ta kan magon?
Yoyan yan gayu ba?
Eh, kuma na ganta.
To wannan dai shine abin da yake da akwai fa bashi. To kuma misali wannan kasafin na bana shekarar 2023, ana cewar tun kafin ma a yi tafiya zuwa ko'ina kan akai taki, kasafin yana da wawagegen gibi.
Gibi. Eh, wanda ake kira budget deficit.
To idan bara an ce da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni, bana kuma me za a ce?
To yau To wannan ina jin kamun kazar kuku za a yi maka kenan.
Allah yi mana magani.
Eh, wato abin da yake faruwa, duk wani kasafin kuɗi da ake a duniya, manyan ƙasashe suna kasafin kuɗi, ba mu kaɗai ba, hatta manyan ƙasashen da na duniya masu arziki suna kasafin kuɗi. Kuma duk shekarar duniya da ta kama ana kasafin kuɗi. Kuma kullum abin da muke nuna mutane, shi kasafin kuɗi dama ba kuɗin ba ne a ƙasa. Duk mutumin da ya ji an ce wai gwamnati ta ware dala triliyan kaza idan misali a America ne, ko pound sterling triliyan kaza idan misali a Ingila ne, ko Japanese yen triliyan kaza idan a Japan ne, ko Italian lira miliyan kaza idan a Italy ne, ko rupees ne triliyan kaza idan a irin su India ne, irin su Cruzado a ƙasar Brazil da sauransu. Wato abubuwan da za a kalla, Khadija, duk wata ƙasa ta duniya, musamman wadda ta cika da arziki, takan sami karsashi na tsammani a duk shekarar duniya akwai kuɗin da ake tunani zai shigo baitul malin gwamnati. Akwai waɗanda suke da abin da ake kira mono economy, wato tattalin arziki da ya dogara da albarkatu guda ɗaya mai ƙarfin gaske. Idan kika kalla Najeriya, muna da mono economy, wato tattalin arzikin ƙasa wanda abu guda tilo shi muke dogara da shi.
Shine jigon.
Shine jigon
inda ake samun kuɗi.
Eh, ƙwarai da gaske. Mono economy din ya dogara akan bakin gwal ne, abin da ake kira black gold, wato ɗanyen man fetur. Kuma shekaru baya can da yawa, misali idan muka duba shekarun 1970, a wannan lokaci mun yi bushasha ƙwarai da gaske, saboda mun ga kuɗi kuɗi kamar ruwan Ake abin nan da Sani Aliyu Dandawo ke cewa wai ruwan nairori kamar sarfa ta tsaya. Idan ka duba zaka ga cewa a wancan lokacin mu matsalar mu ba ma wai ta ba ma ta kuɗin bace ba.
Ba ta zuwan kuɗin ba ne.
Ba ta zuwan kuɗin bace. Yadda ga kuɗin malala gashin tinkiya a cikin baitul malin gwamnati a waɗannan shekaru, amma yadda za a kashe kuɗin shine abin da ya ba gwamnatin wannan lokaci cewa Eh, daɗi ya hau mana haka.
daɗi ya hau mana haka.
To idan kika duba za ki ga cewa abubuwan da suke faruwa, muka dogara da abu guda, shine ɗanyen man fetur, kuma muka yi shura a duniya, duniya ta kalle mu da matsayi irin na arziki. Duk inda muka yi magana a international fora, a wani dandali na duniya, duk inda muka yi magana akan alaƙar dangantakar ƙasa da ƙasa da diflomasiyar ƙasashen duniya, sai a ce ai a Afirka Najeriya tana da ƙarfin tasiri ta fuskar diflomasiya. Ba wani abu ne aka kalla ƙasashen nan suka kalla, abu guda biyu ne. Na farko, su sun yadda muna da dukiya. Na biyu kuma, sun yadda sun dogara da dukiyar mu. Waɗansu mu waɗanda suke da dukiya aka bi ta barauniyar hanya aka mallake dukiyarsu. Ko jiya mun yi magana abin ta Walter Rodney ya faɗa. Kuma sannan waɗansu kuma da suka ƙiyarda ɗin a yi musu sakiyar da ba ruwa da su da arzikinsu, sai yadda aka yi da su, sai yadda aka yi da arzikinsu. Irin Najeriya a lokacin da muka ƙiyarda a tankwasa mu, sai da aka ga ƙarshen shi shugaban da a wannan lokaci ya ce bai yarda da zalunci ba, shine Janar Murtala. To idan muka duba za mu ga duk kasafin kuɗin nan da ake tun da muka faro, daga lokacin da muka samu yanci, daga lokacin da mai ya zo mana, daga lokacin da muka samu kanmu a cikin arzikin ɗanyen man fetur ɗin da Allah ya mallaka mana a ruwa da wajen ƙasa, wanda ake kira onshore, offshore, abu ne wanda yake a duniya ya ba mu arziki iri-iri. Shugabanni da yawa suka zo, kowa ya taka irin rawarsa, amma duk lokacin da aka zo batun kasafin kuɗi na kasafin kuɗi, za ki ga mutane duk lokacin da gwamnati ta ce na yi kasafi ko na kiyasta zan kashe naira na goga naira triliyan kaza, to ɗan Najeriya shi yadda yake, musamman wanda ake kira layman, wanda bai san dawan garin ba, in gwamnati ta ce na ware kuɗi, zambar kuɗi, triliyan kuɗi kaza domin ayyukan raya ƙasar da za a saka a cikin kasafin kuɗi na shekara kaza, mutum sai koma wajen mai shayi ya ce taɓe, ashe mu duk wahalar da mu da ake da faɗawa cikin ƙangi da wahala da fatara da rashin aikin yi, ashe mu da muna da ɗimbin kuɗi da arziki, shugabanninmu suke wasan tamola da mu.
Ashe da gangan ake?
Ashe ma da gangan ake. Kin san shi mai wannan tunanin abin da yake so a yi masa don ya samu waraka. Daga lokacin da gwamnati ta ce ta ware zambar kuɗi triliyan kaza a matsayin kasafin kuɗi da za a yi wanda za a kashe a shekarar kaza, abin da shi layman ɗin wanda bai san dawan garin ba yake so a nuna masa, a riƙe hannunsa tiriyan tiriyan a tafi da shi har cikin babban banki na ƙasa, a jerin ban ajiyar bankin vault ɗin inda ake strong room ɗin da ake aje kuɗin, a ce masa to ga naira triliyan kaza da muka kasafin kuɗi.
A yi masa gadaga.
A yi masa gadaga. To sai ji kuma ba wannan bane. In ma tafiya ta yi tafiya, sai ji ana kiran wai za a ranto kuɗi domin a cike giɓin kasafin kuɗin da aka yi, abin da ake kira budget deficit. To wannan wasu abubuwa ne wanda yake duk shekarar duniya idan muka yi tsammani kuɗi kaza za su shigo mana, tunda mu mono economy ne, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa suke faɗa, da abu ɗaya muka dogara wajen samun kuɗaɗen da muke tasarrafi da su, musamman wajen walwala da shige da fice na tattalin arzikin ƙasa. To sai ya kasance mai yakan fuskanci ibtila'i lokuta da yawa. Akwai lokutan da zai sami ganima, abinda ake kira windfall. Kin ga lokacin da aka yi yaƙin Gulf, lokacin yaƙin da aka yi na tekun Fasha na Saddam Hussein, idan kika duba a wannan lokaci an sami windfall. Kin san wato yaƙin kala biyu ne, ya kamata mutane su fahimce shi. Akwai first Gulf War, akwai second Gulf War. First Gulf War ita ce yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Iraki, wanda Na gabas ta tsakiya.
Na gabas ta tsakiya.
Akwai Gulf War na biyu na shekarun 1990, wanda ƙasashe 38 suka haɗe kai guri guda, suka yi taron dangi, suka yaƙi Saddam Hussein. To duk a wannan lokacin an samu windfall, musamman a Gulf War na farko lokacin Babangida. An samu windfall ɗin da ya kasance cewa ana ganin Najeriya ba ƙaramin kuɗi ta samu ba. Akwai kuma lokacin da yanayin al'amura na duniya da masifu da suke shafar duniya suke sa farashin mai ya ƙasa ko ya sama.
Wani lokaci zaki ga idan aka samu irin mahaukaciyar guguwa, abinda ake kira hurricane ko cyclone ko kace typhoon ko irin su tsunami ko kuma irin yaƙe-yaƙen da ake samu ko gwaje-gwajen da ƙasashe masu son gwada kwanjinsu ta makamin nukiliya, duk irin waɗannan suna shafar farashin mai, ko ya ƙasa ko ya sama. Hatta COVID-19 nan da aka yi, ciwon corona mai sarƙe numfashi, kin ga ita ma matsalar ta shafi farashin mai a duniya. Akwai lokacin da muke kasafin kuɗi, kowace dala ɗaya ta gangan mai aka yi mata kasafin kuɗi akan dala ɗaya gangan mai, dala tana 60 da wani abu, naira 60 da wani abu, amma dala 60 da wani abu. To amma sai da aka dawo gangar mai ta dawo dala 20 da wani abu. To kin ga in an yi kasafin kuɗi da buri, sai kuma wani abu ya zo wanda ba a tunani ya yi sallama ya gaya maka zai faru gare ka ba. Duk irin waɗannan masifin da muke faɗa, irin su mahaukaciyar guguwa, irin su yaƙe-yaƙe, irin su earthquake, su annoba, girgizar ƙasa, wani ciwo ne da ya addabi bani adam yake so ya kauda duniya.
su annoba,
To ai kin ga in aka waye gari sai kaga cewa kasafin kuɗin da kai da buri, dole burin ka ya ruguje. Dan haka shi kasafin kuɗi ba abu bane wanda yake da tabbas, kuma dama ba kuɗi bane wanda suke an jibge su a ɗakin ajiyewa, bare mutum ya yi tunani ga kuɗi an ƙi mana aiki. Sannan kuma gwamnati kullum, kamar yadda masana suke ittifaki, duk kasafin kuɗin da za a yi a riƙa kallon waɗancan abubuwan da suke shafar duniya. Ba sallama suke su kwankwasa mana ƙofa cewa Gani na taho ba.
gani na taho ba.
To amma kai tsammanin za su iya cewa gani na taho din. To don haka a wannan kadamin da ake ciki, me ya kamata hukumomin su yi? Sai a yi kasafin kuɗin da masana suka kira realistic budget, a yi kasafin kuɗin daidai ruwa daidai tsaki, a yi ta keke da keke. Galibi idan muka sha tafi ƙarfin cikinmu, a lokacin ne kuma muke tunanin wai a garin mai ƙoƙarin cike giɓin da muke tunani za mu samu a kasafin kuɗin nan, to fa ba mu da wani lamuni, ba mu da wata hanya illa mu je mu nemi lamuni daga manyan ƙasashe na duniya masu arziki. Mu tafi asusun duniya, ko mu je bankin duniya, ko mu je Paris Club, ko mu je London Club da sauransu. Su kuma dama 'yan zaman muna jira ku zo ne maimakon yankan kunkurin bala.
To, ya yake?
Ta wace hanya suke yi mana? Lokacin da muka zo karɓar bashi, mun yadda kuna da arziki, mun yadda za mu ba ku bashi, amma muna da sharaɗi. Ɗaya daga cikin sharaɗin da suke ƙaƙaba mana a matsayin ƙan lemu shine ba ta rage darajar kuɗin mu na gida. Ba wai mu Najeriya ba, duk ƙasar da ta ce za ta je hukumomin ba da lamuni na duniya ta yi shirin ɗamarar ta yadda cewa za ta karɓi wannan ƙa'ida, ba su taɓa baka lamuni ba su saka maka sharaɗin karya kuɗin ka na gida.
Kenan duk wannan ihun da ake yi na cewar ai darajar naira ta haɗi, ai darajar naira ta haɗi, ai darajar naira ku taro ta haɗi, duk dama an san da shi na.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda to Eh, ƙwarai da gaske, tunda an karɓo bashi, kuma a cikin sharaɗin da suke ƙaƙaba mana na karɓar bashin nan, shi yasa kike gani kullum mu yadda ya kamata mu yi mu taimaki kanmu saboda kuɗin mu na gida ya riƙa farfadowa, saboda mun san wancan matsalar matsala ce wadda su ba su da niyyar.
tunda an karɓo bashi.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai.
Sun san matsala ce wadda sun san matsala ce wadda ba su da niyyar su cire mana dan mu sha iska, mu sha ruwa. Saboda haka tunda mu hukumomin mu sun sani ba mu ne farau ba, ba mu ne karo ba, IMF da World Bank da Paris Club da London Club ai sun ci dubu sai ceto ta wannan fannin. Kuma masana suka yi ittifaki babu wata ƙasa da ta jingina da su ta kai labari a tafiyar ta tattalin arzikin ƙasa illa waɗanda suke da dabara a cikin ƙasashen, kamar yadda masana suka yi ittifaki, waɗanda suke ƙoƙarin gina dukkan wata dirka wadda za ta taimaki tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasar ya samu haɓaka yadda zai amfani al'umma ta wani fanni ko ta wani hannu, ta ɗaya hannun kuma a kai ga an samu ci gaban da in an samu damar za kuma a riƙa biyan bashin lokuta-lokuta.
To masu sauraro, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace. Idan mun dawo za mu ɗora akan wannan batu na kasafin kuɗi wanda gwamnati da sauran gwamnatocin jihohi suka ware za su kashe kimar kuɗi naira kusan triliyan 4 a kan ayyuka na yau da kullum, sannan kuma za a kashe naira triliyan 6 da biliyan 482 a kan manya-manyan ayyuka. Da mun dawo insha Allah muna fatan mu dora.
1.1 Arewa.